Alaikum.
Ah, wa alaikum salam. A'a, Hajjaji Hajjaji. Sannu da zuwa.
Yawwa sannu. A'a.
Yanzu kike tafi a shi?
Gashi kuma Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu.
Wallahi kamar gobe ne ai dama in dai da yawancin rai.
Yan aiki na zo nema.
To, gashi kuma kin ci rashin sa a gidan namu, mu ba mu da yara.
Ke albishirinki.
Goro.
Wallahi aiki ya tashi daga 1,500 yanzu 2,500 ne. Kin san mu layin mu ba wasa.
Hajjiya kenan. Wallahi ba mu da yara a gidan.
Kin san halin mu dai mu.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Sannu gwaggo, zan je makaranta.
To Ubangiji Allah ya tsare.
Mari babban kifi.
Amin.
In an tashi dan Allah a sauri a dawo.
In Allah ya yarda ba za a daɗe ba, in Allah ya yarda.
Mari babban kifi. Kika ce ba sauran wani yaro.
To ina yara suke daga mu sai Mariya a gidan nan.
Yanzu wannan aka kai ta birni, ai sunanki kawai hajiya. Na rantse da Allah, sai dai a rinka zuwa ƙofar gidan nan da jib jib ana yi miki fakin.
Allah sarki Hajiya,
Farar mace fa kenan alkyabban mata.
mu kuma kin ga ba kuɗin ba ne a gaban mu. Mu abin da muka samu na ƙashin kanmu da shi muke amfani, shi muke addu'a Allah ya sa muna albarka. Shine kawai.
Arziki na gwangwasa miki ƙofa ziyana miki salamu alaikum.
Hajiya ko na yadda mai gidan ma ba zai yadda ba.
Yaushe? Ni to zan tashi tunda abin nan dai na ga babu abin nan arziki na gwangwasa maka ƙofa ziyana da neki yarinyar nan kika ba da
Ba komai.
Salamu alaikum.
ita.
To, ga mai gidan nan ma ya zo.
Shikenan ma. Malam.
Sannu.
Sannu da zuwa malam.
Sannu hajiya.
Sannu malam. Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Muna lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi. Ya aiki.
Da godiya.
To madalla.
Hajiya ce ta zo mun maganan yan aiki, na ce mata ni ba mu da yara. Ta ga Mariya ta fito za ta je makaranta, ta cewa a bata Mariya ta tafi da shi, na ce ba za ka amince ba.
Bawa.
Mariya.
Kuɗin ku akan kari. Ba wani wasa, ba zan ma bari sai shekara.
Ke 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 in ban tsinke ki da tafi ba shi ke.
Ehe.
Kake mun hauka a gidan nan, kin ji ko?
Kin ji abin da nake gudu.
Na an ga miki dan yan iska ne? To ni ba irin yan iskan mutanen nan ba ne da za a zo a yi mun iskanci a gida.
Dama abin da nake guje ma kenan.
A'a malam, me ya zafi? Tunda dai ka ce ba ka so, ai sai a bari.
To.
Shi dama mutumin da dai Allah ya sa aka ce ya saba da irin wannan rayuwar, ko a kogin man gida ka jefa shi a bushe zai fito.
Ke da ina kike? In na ƙara ganin ki a gidan nan sai ranki ya ɓaci, zan ɗaure ki. Allah zan ɗaure ki.
Me ya zafi?
Dama na faɗa miki.
Shige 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 fita.
Dama an saba zama kai tsugunni tagumi?
Ba komai.
Yaushe?
Ai mugun guntun gatarinka ya fi sari ka bani.
Haka aka iya ta
Allah ya kiyaye.
Kar ki mun rashin kunya, kin ji ko?
Allah baka haƙuri.
Kar ki mun rashin kunya.
Dama shi matsiyaci har abada haka zai ƙare.
Ba
Ai gajeren mutum haka yake.
Na
komai dai Umma ta gaida Aisha.
Wallahi gajeren mutum haka yake. Wannan gajere in kika ke me isa kika taya ta ma?
Ya haƙuri mai gida. To ya zai?
Ai da tana fa.
Ta zo na yi mata bayani duk yanda ya kamata na yi mata, yanzu da Allah ya kawo ka kai mata bayani, ai kaga gobe ba za ta dawo ba. Kaga shikenan na huta.
To ko bana nan, ko da ra'ayinki zai canja idan kika kuskura to a bakacin auren ki.
Ta ya za ra'ayina zai canza mai gida? Ga ruwanka nan na kawo tun ɗazu.
Ina zo galan.
Kaga za a je a ɗauko.
Farko uba shi yake zuwa samu uwa. Managarciya mai tarbiya ta zamo uwa.
Ni da haihuwar ɗan kuma ni da bata mata tarbiya. To ni zan mata tarbiya kuma Allah ya taimaka mana mu tarbiyyantar da ƴaƴan mu a nan ƙauye ba sun je birni ba.
Ya ba ta kula da ɗawainiya babu cutuwa.